Assalamu alaikum, za mu ci gaba da feeding in mammals. Mammals have different method of feeding based on their dentition. Su mammals, dabbobi kenan da suke shayar da ‘ya'yansu, suna da hanyoyi daban-daban na cin abinci based on their dentition. Dangane da ga wato yanayin haƙorinsu. Alimentary tract ɗinsu kuma is modified to suit their diet. An ya dace da irin abincin ne da suke ci. Su mammals suna feeding ne akan flesh and bones of other animals. Mammals da suke feeding on flesh and bones na other animals ana kiransu carnivorous. Masu cin ciyawa kuma ana kiransu herbivorous. Su kuma masu cin ciyayi da nama ana ce musu omnivorous. So digestive tract of mammals. Shi wannan hanyar wato da abinci ke shiga, wanda shine digestive tract har zuwa dubura, shi ake kira digestive tract. To na su wa'innan dabbobi masu shayar da nono ya ƙunshi mouth, pharynx, esophagus wanda kuma ana kiransa gullet, akwai stomach, small intestine, large intestine, rectum da anus. Liver wato hanta da pancreas matsarmama are associated gland with the alimentary system. Shi ma wasu ƙarin sassa ne da suka danganci shi wannan alimentary system ɗin. So za mu yi bayani akan mouth. Mouth is surrounded by cheeks, ma'ana baki yana zagaye ne da kumatu da hard palate, wato saman haƙori kenan, inda yake da ɗan tauri, da kuma soft palate da ƙasan haƙori, wato haƙorin ƙasa, gefen haƙorin ƙasa. Akwai tongue da jaws with teeth. Kuma the mouth is always kept wet with saliva, ma'ana kowane lokaci akwai yawu a cikin baki wanda ake supplying ɗinsa daga salivary glands ta salivary duct. Shi hard and soft palate. The hard palate is the upper floor of the mouth. Wato rufin sama na baki shine hard palate, wanda a nan ne ake tattauna abinci a mummurza shi. Bony structure ne covered with several membranes. To ƙashi ne da yake da ɗan riɓi na wasu membranes. Shi soft palate kuma shine posterior part of the hard palate. Ok, wato can bayan hard palate kenan inda ya nufi cikin ciki. Shi is made of fleshy and folded membranes. Ya ƙunshi tsoka ne haka da kuma tantanin da suka kanannaɗe a jikinsa. Hard palate, soft palate yana da ɗan projection da ake ce masa uvula, abin da aka fi sani da ɓalli-ɓalli. So function, menene function ɗin hard palate ɗin, soft palate? So the food is rolled against the roof of the hard palate. Ana murza abinci ne akan wannan rufin na shi hard palate by the tongue, wato harshe ne ke wannan murza abincin a lokacin da ake ɗan dagargaza abincin ya koma ‘yan ƙanana ƙanana. Hard palate kuma yana ƙara taimakawa wajen haɗiɗiye abinci ɗin haka. Shi ma hard palate, soft palate kuma yana hana abincin ya tafi nasal cavity, ma'ana wato ramin hanci kenan. Saboda haka sai ya directing ɗin food ɗin into the pharynx.
Ya shigar da food ɗin, wato ya karkata shi zuwa pharynx. Sai tongue. Shi tongue muscular, strong muscular organ ne wanda yake lies in the floor of the mouth. Ma'ana organ ne mai ƙwari wanda yake cikin, wato wanda yake cikin shimfiɗa na baki kenan. Yana da several taste buds wanda ke they are sensitive to substances dissolved in saliva. Ma'ana taste buds wasu 'yan sassa ne a jikin harshe da suke ƙunshe da wanda suke iya jin zaƙi ko ɗaci ko zaƙi ko gishiri ko ma wani bauri suwa kenan. So su bauri da gishiri an fi samun su a gefen shi wato harshen. Sannan zaƙi kuma ana samun su ne, su taste bud ɗin nan sun fi yawa a wato tip na shi tongue ɗin. Wato harshe na tsinin harshe kenan. Da kuma ɗaci kuma waƴannan buds ɗin, taste bud ɗin an fi samun su a bayan haƙori, bayan harshe kenan, can kusan cikin baki. To a nan ne waƴannan suke kenan haka. Function ɗin harshe shine yana zama organ na taste. Ma'ana sashi da yake jin ɗanɗano haka kala kala. Kuma harshe yana taimakawa wajen chewing of food between the teeth. Wato tattauna abinci tsakanin haƙora and form the chewed food into bolus. Sannan kuma ya sa ya mai da su waƴannan abincin da aka ci zuwa bolus. Wato wasu zagayayyun ƙullallun curi kenan wanda za a haɗiya. It keeps the inner and outer surface of the teeth and hard palate clean by constant rolling of the tongue. Yana taimakawa wajen zamar da shi can cikin, wato can cikin haƙori da wato gefunan haƙori da kuma hard palate ma ya zama suna cikin tsafta, ta yadda yake jujjuya harshe a kowane lokaci haka. Kaman yana wanke su ne haka. Kuma shi wato harshe yana taimakawa wajen haɗiyar abinci. Kuma yana hana abinci ya je inda ake ya bi ta trachea. By moving the epiglottis to block the trachea. Wajen motsa epiglottis ya rufe trachea ɗin. A ɗan na wucin gadi shine temporary kenan during swallowing, lokacin da mutum yake haɗiye abinci. Kuma tongue is essential in speech. Ma'ana harshe yana zama wani abu ne na wajibi idan mutum zai na magana. In ba harshe mutum ba zai iya magana ba. Saboda haka tare da yawu, saliva kenan, da teeth da haƙora da lips da leɓɓa da kuma shi hard palate. Ta nan ne ake jin kalmomi su fito raɗau, clear words kenan a waƴannan abubuwan. Sai salivary glands. Akwai salivary glands, akwai three pairs na salivary gland a mutum, yayin da rabbit yake da huɗu. Su waƴannan three pairs ɗin su ne akwai parotid, submaxillary da kuma sublingual glands. Dukansu suna da duct ko bututu leading to the mouth wanda ya shiga baki. Suna secreting ko zubo da digestive juice ne da ake kira saliva, yawu kenan. Saliva kuma ya ƙunshi enzyme da ake kira ptyalin Da mucin da kuma water. Wato ƙanshi da ganin abinci da ɗanɗanonsa duk yana sanya yawu ya ɗan ya ainihin zubo, ma'ana yana stimulating ɗin yawu kenan. Functions. Menene function ɗin salivary gland? Salivary gland yana protecting ɗin soft lining of the mouth from drying up. Wato yana sa kada bakin ya zama ya bushe haka. Kuma shi ɓangaren ruwa na saliva yana taimakawa abinci ya ɗan narke haka. Na uku, mucin lubricate the chewed food. Mucin ɗin da shi secretion ɗin juice ɗin saliva da ya ƙunsa, ya ƙunshi mucin muka ce, wanda yake lubricating ɗin chewed food. Ma'ana yana sa ya yi ɗan santsi kenan. And make the food particles stick together to form bolus. Kuma yana sanya abincin ya zama ya cure guda waje guda, ya samar da abin da ake kira dunƙule ko curi na bolus. Ta yadda mutum zai samu sauƙi ko easy swallow, sauƙin haɗiɗiyar abincin. It help in cleaning the mouth, yana taimakawa wajen ainihin goge shi baki ɗin haka, ya tsaftace shi. Yana kuma taimakawa wajen magana. Saliva da yake alkaline ne, yana taimakawa wajen neutralizing ɗin acid da bacteria suke producing lokacin fermentation na food particles. Fermentation na food particles da mammaƙale a cikin haƙora. Wannan shine ainihin functions na waɗannan sassa na baki. Assalamu alaikum.